Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da wannan lokaci, barkanku da shigowa cikin wannan gida na Gatan Marayu TV. Gatan Marayu TV tasha ce wadda ke sanar da kai, ke faɗakar da kai akan abin da ya shafi sha'anin marayu da maraici, musamman abin da ya shafi addini, ibada, tarbiyya. Tarbiyya a musulunci, tarbiyyar ɗiya ko mata tsakanin ma'aurata, ko tarbiyya akan abin da ya shafi maƙwabta ko makamanta da wannan. Tashar Gatan Marayu TV tasha ce wadda ke faɗakar da kai akan lamuran yau da gobe, kawo maka rahotanni da labarai abin da ya faru a halin da muke ciki domin faɗakarwa da tunatarwa. Idan wannan lokaci shine shigo ka farko a cikin wannan gida na Gatan Marayu TV, yi ƙoƙarin ka muna sharing, ka muna liking, kai mana subscribing domin samun bidiyon mu a duk lokacin da muka jefo shi a cikin wannan channel ɗin namu. Ɗan uwa mai girma, kana tare da mu a cikin wannan daji mai albarka. Dajin da a jiya a irin wannan lokaci kana kallon shi a irin wannan lokaci ya cika da mi da ganye kore shar, abin sha'awa, abin kyau, abin jin daɗi. Amma a yau abin ya zamanto ba haka ba. Ga daji, abin da a daji, iyaka kallonka, iyaka idanunka. Amma noma yana so ya gagari al'ummar wannan yankin. Noma na so ya zama tarihi, wanda kuma mutanen wannan yankin ba abin da suka iya sai noma, sai kiwo. Amma a yanzu yana son ya zama musu mawuyacin abu, saboda halin da suka samu kansu a ciki na rashin zaman lafiya da tashin hankali da tashin tashina da kai musu hare-hare a duk inda aka same su. Ba a bar su a gidajensu ba, haka ba a bar su a gonakinsu ba. Haka a ko'ina ka ga su suna gudu, musamman a irin wannan lokacin da aka ce an yi ruwan sama. Al'umma za ta fito zuwa ga gyaran gonaki, haka kuma 'yan ta'adda za su fito zuwa ga farautarsu. Haka ake farautar al'ummar wannan yankin ɗaya bayan ɗaya. Ka biyo mu ka sha labari, domin akwai abin al'ajabi da abin mamaki a cikin wannan bidiyon. Yi ƙoƙarin ka kai har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ga abin da zai saka kuka, ya saka hawaye, abin da zai baka tausayi, da za ka ga marayu a cikin halin la haula wala quwwata illa billah. Ɗan uwa mai girma, wannan hanyar, wannan titin da kake gani gashi nan ba an share, titi ne wanda da ka hau shi daga Magami Mai Tarko zai kai ka har zuwa Ɗan Gulbi. Amma a sha irin wannan lokaci mai zuwa Ɗan Gulbi sai fa wane da wane, saboda a hanyoyin nan fuskan wannan hanya ba abin da zai faru. A caje ka, a ɗauke ka, a yi garkuwa da kai, ko a harbe ka, ko ma a kashe ka baki ɗaya a wannan hanyar abu ne mafi sauƙi ga 'yan ta'addan wannan yankin. Wannan ɗan uwa mai girma, kana kallon wannan dajin, al'ummar da ke cikin shi, wasu sun kasa fitowa su yi shuka ko su gyara gonakinsu, wasu ma kai sun yi hijira sun bar yanki baki ɗaya zuwa ga wani yankuka na sassan Najeriya don neman abu na salati. Sun bar gonakinsu na gado, sun bar wurarensu da aka haife su, inda suka tashi a kan shi. Abin mamaki, wannan hanya za ta kai mu a wani gari da ake ce ma Mayaɓa, tsakanin Magami Mai Tarko zuwa wannan garin ba zai fici kilomita 1 ba in ya haura. Amma zuwan wannan gari sai fa wane da wane, ba don komai ba saboda tsoron hanyar, tsoron abubuwan da ke faruwa. Da ka fito bayan gari, 'yan ta'adda na jiran ka, suna lallaɓe suna jiran ka. A wannan muke kiran gwamnati da babban murya, tun daga zaɓaɓɓen kansila har zuwa ga zaɓaɓɓen gwamnan jiha, har zuwa gwamnatin tarayya. Duk wanda ya san da cewa yana da hannu ga wannan lamari da dakatar da shi ko ma ɗauke shi gabaki ɗaya, ya yi ƙoƙarin ya sa hannunsa don neman yardar Allah. Duk wanda ya sa hannun zaman lafiyar al'umma, Allah zai masa mafificin sakayya. Don haka, Gatan Marayu TV take kira ga dukkan al'ummar da nauyi ya rataya a kanta, Ya yi ƙoƙarin ya ga cewa bayan Allah da ke wannan yankin sun samu sa'ida, sun fito kansu da ƙwarƙwatarsu, sun nemi haƙƙinsu, sun nemi rabansu ga ƙasar Allah Maɗaukakin Sarki. Domin a wannan yankin ne yankin da ya shahara da noma da kiyo, da noma, dawa, masara, shinkafa, kai har ma rake. Amma a yanzu abubuwan sun wuya. Wannan zai tabbatar ma idan muka shiga wannan garin da hirar da za mu ɗauka da al'ummar da ke cikin wannan garin, shi zai tabbatar ma da halin da wannan yankin ana cikin hali na la haula wala quwwata illa billah. Ana neman agajin tun daga kansila har zuwa gwamnatin tarayya. Dan uwana mai girma, wannan yanki mai suna yankin Magami Mai Tarko, gabas da yamma, kudu da arewa na wannan gari, gari ne na abin tsoro a wannan lokacin. Ba mai fitowa zuwa neman abin da ya samu kashin salati. Talauci yayi yawa, fatara ta yawa, babu shi, ba mai ba, ba kasuwa, babu noma, ba kiwo, babu mai yawa. Ɗan uwana mai girma, a wannan tasha ta Gatan Marayu TV tana tausayawa da halin da ta ga marayu na ciki. Duba ga marayan da an kashe ma uba, wani an kashe mai uwa, ba uwa ba uba, ya zai rayu a lokacin da kai kuma kana tare da iyalanka cikin ƙoshin lafiya? Watan wata rana me kake tunani idan ka rasa kai ma na taka rayuwa zuwa ga ɗiyanka, wani hali za su samu kansu a ciki? Don haka Gatan Marayu TV tasha ce wadda take kawo muku rahotanni da labarai a wannan yanki domin samun sa'ida ko samun agajin gwamnatin tarayya ko gwamnatin jihohi da ma gwamnatin jihar Zamfara baki ɗaya. Ɗan uwa mai girma, wannan tasha ta Gatan Marayu TV za ta kai ka ka gani tabbaci abin da ke faruwa, ba labarin shaci faɗa ba. Labari ne wanda za ka gani na haƙiƙanin abin da ke faruwa, da tabbacin abin da ke faruwa, ba mafarki ba, ba kuma tunani ba, ba na ji an ce ba. Wannan zai kai ka labari. Za mu fira da mai anguwar, ko in ce mai garin wannan garin, kamar yadda za ka ji a cikin wannan labari namu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci mai albarka. Ga mu a cikin wannan gari mai albarka wanda aka fi sani da Mayaɓa, wanda alhamdulillah gari ne wanda ya shahara a wurin noma da kiwo. Yau kuma abubuwan da ya a cikin garin sai wallahu a'lam. Allah ɗaya san me ke faruwa. Da haka gani ya kori ji, Malam Bahaushe, za mu ji labarin abubuwan da ke faruwa a wannan gari zuwa ga mai garin anguwar. Mai gari, barka da yau. An tashi lafiya? Madalla. Mai gari, me za ka ce game da abubuwan da ke faruwa na ta'addanci a wannan yanki naku? An hana ku noma, an hana ku kiwo. Ko ko a wannan lokaci misali da muke ciki na farkon damana, kana ganin akwai wani haske da kuka samu na noma ga wannan yanki naku?
Gaskiya ba mu samu hasken da za a bari mu noma ba. Saboda kowane lokaci idan mutanenmu suka hita, za su dawo a guje. Ko da wani lokaci mutanenmu suka hita zuwa gona, in yau aka yi ruwa ba mu da damar mu hita, mu je mu nemo abin da muka ci. A guje za a koro jama'a mu ana tafi ana halbi har su kawo gida. In suka kawo gida, sannan mutanen nan su juya su koma cikin daji inda suke. Har kullum haka muke da su. Har kullum haka muke da su. Ba yadda za a ce gashi sun ɗaga mana ƙafa ko sun ce mu tai mu yi noma, neman da suke yi a ce mu yi sasanci da su don menene mu ba su kuɗi. To mu gaskiya ba mu da kuɗi da za mu ba da. Taimako muke nema ga Allah da hukuma. Taimaka mana, a bari mu je mu nemi abin da muka ci.
Mai gari, na ga kamar wannan yanki gabas da yamma, kudu da arewa akwai, babu wasu garuruwa da kusa gare ku sai Magami. To me kuke gani idan dare haka? Lahiya lau kuke kwana in dare ko ko akwai masu jami'an tsaro da ake kawo muku?
In dare ya yi, yaranmu ne jami'an tsaro muke hana idon mu bacci, ba mu da damar mu kwanta sai in mun ji motsi mu ziyarci Magami. Magami ta taimaka mana. Mu ziyarci 'yan sandan, 'yan sojojin da an Magami, to da Allah su taimaka mana, ga ɓarayi nan za su mamaye mu a gari. Sannan su taimaka mana su koran mana su.
In na fahimci mai gari, da sahe babu ido bai bacci, kuma da dare ido bai bacci.
Ƙwarai da gaske.
Kuma haka ake zuwa gona a samu abin da aka noma, aka shuka.
A bai yiwuwa. Bai Ka tashi ba kai bacci ba, ka tafi gona an koro ka, ka dawo gida ba kai bacci ba. Akwai ci gaba?
Babu shi.
Saboda haka ka ji abin da ke damun mu ga wannan yanki namu.
A mai gari, na san garin ba za a rasa matasa ba. Akwai wani horo da kuka yi wa matasa akan su yi tsaye da kansu saboda abubuwan da ke faruwa?
Matasan mu gaba ɗaya abin da muke nuna musu, idan aka taso ma gari, kowane ya tsaya bakin gari, ƙwaci garinmu, in Allah ya ƙwatar mana shi. Horon da muke musu kenan. Ba mun ce za mu bin su daji don mu je mu faɗa da su ba, sai dai in sun neme mu faɗa sun zo gari.
Watan kuna dai tsare garinku ne, ba za a shiga ba.
Haka suke bin mu suna kashi cikin gari. Don da sun zo bakin gari, duk wanda suka cimma daji halbe shi za su yi. Haka muke ta fama da su.
Na san mai gari ƙilan ba za a rasa kashe muku mutane ba ko?
Ƙwarai kau, ko shekaran jiya na an kasa ɗan ɗana ne aka kasa. Kuma kan abinsu. Abin da aka kasa mana cikin wannan gari zuwa wannan ta'addanci wajen mutum 20 da wani abu wanda aka kasa mana.
Aka kashe cikin garin.
Akwai shekara aka kasa mutum 13, kowa ya ji nan Mayaɓa.
Rana guda.
Rana guda mutum 13.
Mai gari, waɗannan mutane da aka kashe, na san ba za su rasa iyali ba ko?
Akwai masu iyali. Ƙwarai ko, kowane magidanci ne.
To ina maganar matansu da yaransu da aka bari? Wane hali kake za ka ce a ciki?
Matan su na nan hannunmu suke, matan su, tunda ba wadda ta yi aure, ɗiyan na nan hannunmu kuma. Saboda haka mu ke tallafa ma yaran nan, muke taimaka masu in Allah ya ba mu abin taimakawa.
Mai gari, yaran nan da ka ce kuke tallafa musu, ku karan kanku ko akwai wata gwamnati ko wata ƙungiya wadda take kawo muku ɗauki idan wani abu ya faru za ga waɗannan uwaye da aka bari ko kuma marayun da aka bari?
To tun dai wannan bayani da kai mana wanda aka ce an taɓa tallafawa ɗin nan, to shi ne kawai. Ba ƙara tallafa mana da wani abu sanda aka kashe su dai an tallafa ma yaran nan nasu.
So ɗaya dai kenan aka taɓa tallafa musu.
Eh, ɗan abin abinci da sauransu.
Mai gari, yanzu akwai wasu majinyata gare ku?
Eh, akwai shi yana asibiti.
Waɗanda halbin 'yan ta'adda ya same su?
Eh, akwai su. Yanzu haka akwai mutum huɗu, akwai biyu na Magami, biyu na nan. Amma duk abin da ya samu da sauƙi, waɗanda an Magami su ne guda kararre ne, guda kuma halbabbe ne ga hannu. Duk 'yan nan ne waɗanda aka yi wannan da shekaran jiya ɗin aka yi masu wannan raunuka. Guda kuma Allah ya mai rasuwa, guda na asibiti. Eh, guda na can Gusau. Su biyar ne.
Su biyar ne kenan. To mai gida, mai gari, a ƙarshe menene kiranka zuwa gwamnati?
To kira na zuwa gwamnati, don girman Allah a ji tsoron Allah a taimaka mana ga wannan abu, a tsawata mana mu samu abin da muka ci. Koke na kenan. Ba muna jan su ne don mu faɗa da su ba, saboda mu ba mu iya faɗa da su. Amma dai a taimaka mana mu samu abin da muka ci. Ba kuɗi gare mu bare mu ce muna da kuɗin ɗauka mu ba su don mu je mu yi noma, ba mu da shi.
Mai gari, mun gode. Mun gode. Wannan shine kai mu mu shiga cikin gari, mu diba abubuwan da ke faruwa a cikin wannan garin, mu haɗu da al'ummomi daban-daban domin mu tattauna da su, domin mu sanya tausayi da jin ƙai a cikin zuciyoyin marayu, musamman ɗan uwana mai saurare na, kai da kake kallo na, Hajiya, Alhaji, Malam, haƙƙi ne gare ka, haƙƙi ne gare mu baki ɗaya, muga cewa mun tausaya ma waɗannan yara marayu da ke cikin wannan yanki baki ɗaya, domin su samu su fita cikin halin ƙangi da takura da damuwa da suke ciki, kamar da za mu ji daga bakin wannan dattijon arziki da zai gaya mana. Ɗan uwa, ku biyo mu ku saurara. Mai gida, barka da wuni.
Barka ka dai.
Ya ayyuka, ya gidan?
Alhamdulillah.
Mai gida, wannan gari naku ya shahara da abubuwan da ke faruwa na harkokin 'yan ta'adda da sauransu. Mai gida, me za ka ce har da ku samu kanku a ciki?
To, akwai abin da za mu faɗi. Saboda dai mun dogara ga Allah. Amma dai mu mun san yanzu ba mu tare da kowa in ba Allah ba. Sai kawai irin ku masu jewayen. Ko ba gaskiya ba? Saboda an kasan muna, an kasan muna, akwai gida guda wanda aka kashe mutum biyar. Akwai maraya za a samu 50 cikin gidan. Ka ji ko? Ba mu samu ɗauki ba, mu samu gudunmawa ba, amma kai da ka halitto mu muna godiya da gare ka. Kai za mu yi ma godiya, daga kai sai Allah. Ba mu samu wanda ya kula ya kawo mana wani ɗauki da gaugawa ba. Mun tashi mun tai mun ce ma ma'aikata a taimaka mana ga ɓarayi cikin gari, ba mu samu ba. Sun zo sun kashe abin da sun kasa sun hita.
Illa iyaka wanda ya kwanan shi ke gaba shi ke hicewa, wanda kwanan suka kare shi ka mutuwa. Jiyan ma nan wurin, shekaran jiya nan sun zo sun kashe mana mutum. Sun raunata bakwai. An kai biyu asibiti, guda ya rasu. Sannan wasu na nan guda biyar suna jinya cikin gari. Ka ji abin da zan gaya ma.
Yanzu kai mai gida, game da abin da ke wani matasa, misali, akwai wani horo kuke matasan ku kan wannan ta'addancin?
Eh, akwai shi. Akwai shi. Saboda abu ya riga da ya ɓaci. Ba mu da yadda za mu yi sai Allah, dole ne kawai su ɗauki bindiga ga wadda muka sani ana halbi da ita su tsare gari. In sun zo za su sha gari a halbe su halba, Allah shi bisashen da ke gehe su kore su tafi da su. Amma gari dai har yanzu Allah bai taimake mu sun shigo shi ba, Allah ya kare mana shi. Ka ji ƙoƙarin da muke yi da yara. Muna ba su magana ma suna zallo mu bari da dai rayuwa ga guda ce. Mun kuma muna ba ɗiyanmu magana su bar su dai da Allah, suka ce ba su yarda da a shigo garin gaba. Amma gona sun hana mu je gona ko ta bayan gida.
Yana yanzu magana gona ba ku
Magana gona ba ta ko ta bayan gida, kuma nan cikin garin Mayaɓa.
Ba ku ga zuwa gona.
Ba mu zuwa gona.
Shi yasa ne samo ku nan cikin gari da zaune.
Shi yasa nan duk shi da ka bayyana sai ka aje dattawa kwankwani. Ana son a je ma icce babu.
To ya magana abinci yau da gobe?
To abinci yau da gobe wanda Allah ya ba mu dai wancan tsohon abincin nan da ka sani shi ne muke, amma nan bayan gida muna bin dare. Mu je nan bayan gida mu yi ‘yan kuye mu dawo sahiya na wayewa mu gida. In suka ɗauki wannan takin kuma sai mu bari sai sun zo sun koma, sannan sai mu bi su gonan mu ɗan taɓa kuma sai mu dawo. Ba sakin jiki ba walwala.
To ya magana zuwa kasuwa domin a ɗan sai da wani abu ko a ɗan siyo wani abu da za a ci?
To ai babu abin saida, amma maganar kasuwa saboda yaran namu ba su aje makamai ba. To iyakar su dai nan Mayaɓa, amma daga nan zuwa Magamin Allah ya hana yaran mu sun hana su zo nan tsakaninmu da Magami. Amma nan in ka hita nan 'yan tsakuwa ba ta zuwa tuwa gare ka sai ka ga ɓarawo da bai ke. Tun ga ɗoruwa ba ta zuwa tuwa gare ka, suna nan sun tara nan yamma yamma. Ba balle magana ka ce kana son ɗan guri.
Yanzu mutanen da aka kashe muku, akwai wani tallafi da aka samu daga gwamnati?
To tallafi dai mu dai mun zura ma Allah ido, ba mu same shi ba, ba mu sami ji labari ne ba. Duk wanda ka san ai mu dai ba mu same shi ba, ba mu ji labari ne ba. Amma yanzu mun ga tallafi tun da ka zo ka jajanta mu.
Yanzu menene kukanka zuwa ga gwamnati?
Kuka na zuwa ga gwamnati? To mu muna neman sauƙi, duk abin da zai bamu bai cimma mu samu mai noma ba da kwanciyar hankali. Duk abin da zai bamu bai cimma mai noma da kwanciyar hankali ba, Allah shi ka bayarwa. Amma mu in dai an kai mana tsaro muka yi noma da kwanciyar hankali wanga yanki namu, to wallahi mun gode ma Allah, mun gode ma gwamnati. Amma baka zuwa gona yanzu ko bakin daji in rana ta yi in baka da shadda sai an raka ka. Suna nan kewaye da gari bakin daji da bindigogin su manya manya. Wallahi ka ji matsalolin da muka fama da su.
Mun gode mai gida, mun gode, Allah ya sa alheri.
Daka muna mugun hali. Gwamnati dai bata taimake mu ba. Kuma ba ta da muhalin taimakon mu. To amma haka dai da kuka jarabce mu, mun gode. Allah ya saka da alheri.
Ga yara na gani da yawa, kamar mai gida ya ce an kashe wani gida ya mutum biyar kuma ya an bar marayu kusan 50.
A sun wuce 50.
Sun wuce 50. Ko ni nan kaina dai ina da magidanci biyu wanda aka kashe ɗansu ko wani ya kai ga ɗa shidda shidda.
Kuma na ji mai gida ya ce magana zuwa gona ba ta, kuma magana kasuwanci sai a hankali.
A'a, A magana zuwa gona ba ta.
To kuma abin da sani shi mutumin da a ƙauye in bai je gona ba ya ɗan noma abin da so zai noma, to magana za a abinci kuma ga yara ga marayu da yawa.
To kaga dai yanzu ɗaka na hito kwanci. Zuwa gona ta buwaya. Ba batun zuwa gona.
To kuma haka za mu tafiya?
To daɗa, tunda haka gwamnati ka son mu, ai ka gani muna nan muna hankuri. Kuma kaga mutane wasu duk sun tashi sun bar ƙasai.
Yanzu ga abin da ke faruwa misali, me kake so ga gwamnati kai tsaye ta muku?
Mu abin da muke so dai gwamnati ta yi mu, ta bar mu dai mu biɗi na kanmu. In dai ta bar mu muka biɗi na kanmu, to alhamdulillah ba mu kwaɗai da nata. Namu dai muke kwaɗai Allah ya ba mu, in Allah ya ruwa ka gani sai mu biɗi na kanmu. Eh.
Ai, mun gode mai gida. Mun gode.
Ke ce hura Mayaɓa.
Na'am, Hajiya na wuni.
Ina yini?
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Hajiya, me ke faruwa garin Kwala?
Abin da ke faruwa gare mu, an kwashe mu mazaje, an bar mu da ɗiya, kuma muna son Allah ya taimaka mu, mu yi noma.
Amin.
Wallahi.
Yanzu ga an kashe miki miji?
An kashe man miji.
Ɗiya nawa?
An bani da ɗa bakwai.
Ɗiya bakwai.
Ɗa bakwai aka ban mu da shiya. Ɗa ɗin kishiya ta shidda. Nan dai abin da dai ɗa sai ya kusa 20 nan gida.
Allah ya ba mu, aka ba mu. Namiji huɗu aka ba mu.
Ya ba muku da wani abinci ne za ku ci ko ya?
Ina ko abinci. Sai al'umma in sun taimaka mu.
Ya kiji a lokacin da labari ka muke cewa an halbe miki miji?
To. Ni kau da na ji ban ji daɗin haka ba. Na ji kawai ni ma in bi shi. Tun daga na an ban man ɗiya ba ni da abinci da su ba.
Mun gode. Gida, ina wuni?
Lahiya lau.
An wuni lafiya?
Lahiya lau.
Ga mu a garin ku. Ke ma kina cikin wanda aka kashe ma miji?
Ina cikin wanda aka kashe ma miji.
Ɗiya nawa aka miki
da ɗa shidda. Kuma ko da aka kashe shi bai bani da ko ƙwara ba. Mutanen annabi da al'umma suke taimaka mana ina ci da ɗiyana. Kuma ko da aka kashe shi ɗin bara Allah bai ba mu ikon sun ba mu mun noma ba bare mu ci. Duk sanda aka je abu dai ga anan wurin abu ba daɗi, sun dai dame mu, sun samu tsinki. Ba dai zama lafiya. Hankali ba shi kwance.
Idan yaranki suka nemi abinci, ya ki suke yi?
To haka nan muna samu dai, muna samu muna abu muna ci haka nan.
Kina sana'a ne?
A'a, ba ni sana'a komi. To ina abin sana'a, tunda ba abin sana'a, an bisashe sun kwashe. Sai in mun je mun ɗan kwantalo ganye mun ɗan ci, mun ɗan samu na kuli mun saye, mu samu abin sayan kuli mu ci ganyen. To Eh, sun kwashe mama bisashe.
Ganyen aka ci da kuli.
Ba mu da bisa, sun kashe maza sun kwashe bisashe. To mi za mu ci?
Wannan ganyen me sunan shi hala?
Tarhoi ne.
Tarhoi.
Eh, yanzu muka je muka ƙoto shi mu samu abin da muka ci.
Shine abin da aka ci.
Shi ne muke ci. Kullum ga mu nan wurin in muka je ɗiba ganyen ba su ban mu ma mun ɗiba ba. Su koro mu tsiyace mu dawo mu zanna. To ya za mu? Haka Allah ya hukunta.
Kina da kishiya?
A'a, ni ɗai ce ga mijina.
Ke ɗai ce.
Eh, ni ɗai ce.
Da kina mishi addu'a yanzu?
Ina mishi addu'a an ce Allah shi ji kanshi da rahama, Allah kuma shi gafarta mai.
To menene kukanki zuwa ga gwamnati?
Ni kuka na zuwa ga gwamnati, ni dai roƙon da nake Allah shi ba mu zaman lahiya. Wanga al'amari da ya samu gaba. Muna roƙon Allah, Allah shi kabauce mana shi, shi ba mu zaman lahiya, mu je mu samu abinci cikin daji. Mu yi noma. Mu dai shi ɗaya muke roƙo ga gwamnati. Shi dai ba mu zaman lahiya dai mu je mu yi noma. Eh, duk abin da muka yi ba mu yi noma ba, ba mu abu ba. Amma in dai muka Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya yaye mu wanga al'amari, muka je muka biɗo. Ai kaga ya haifi gwamnati ta zama abun mu. Tunda wanda zai zaman shi baka, gwamma ka je ka biɗo da kanka. Ko? Amma in ga zama lahiya ka je ka biɗo da kanka, kafin a baka ka biɗo. To ka gani.
Kina da ɗiya budurwa?
To ga ta nan Allah. To ga ni nan wurin. Ina so ai auren ba a ba auren.
Kina da budurwar da tana kina son ki aurar da ita babu
Ina da budurwa ga ta nan ina so aure da ita ba a ba aure. To ya za ni?
Allah ka mana agaji.
Ka ga tsawon mu ɗai fa. Ka san da inda kwanciyar hankali.
Tana ɗakin ta.
Allah ya taimaka mu.
Mai gari barka, mai gida barka da yau. Ya lamura, ya haƙuri? Mai gida, mun ji abin da ke faruwa ga garin, shine muka zo mu ji menene zaka cewa ga abubuwan da ke faruwa ga.
Abin da muke cewa gwamnati, abin da muke ta tausaya mu game da an ga mutane.
Na'am.
Mu dai ba mu jan su, suke jan mu ko da yaushe, dare da rana. Kullum sai a rako mu gida, kwana 2, kwana 3, ba mu ka jan su. To saboda haka ma neman gwamnati ta taimaka bisa ƙoƙarin da Allah ya mata, taimaka mana a tsawata mana an ga mutane abin da muka ci. Don an ga mutane ka ji an faɗa ma dai an ka saba ƙage ba ne, akwai zahiri ne ba baɗini. Gwamnati kuma ba mu iya da ita. Amma muna yin taimako gare ta, Allah ya taimaka mata ga ikon Allah, ya tsawata musu abin da muka ci da mu da marayu.
Kuna son a kawo muku sojoji ne nan garin aje muku? Ko kuna son a sasanta da su?
Suna zuwa, amma mu sasanci, ai an yi bai yi ba.
Eh, an yi sasanci tsakanin ku da ɓarayin.
Sasanci mu nan ba a yi sasanci ba, an ba inda ya garanti. Kullum a zo ake mutane gida da dare a kore su. Su ai duk kwana biyu sun zo. Amma muna ne ba don mutu ba mu jan su. Su ka mana taimakon a taimaka min daga hannun gwamnati abin da ka yi wa ne. Kowa ya sa abinci da iyalin shi. Marayu sun mana yawa.
Mai gida, ga marayun da akwai, akwai yara ƙanana da manya, na sani ba mata da maza. Kai kanka kana da wanda aka bar ma, wanda ɗiyanka ne suka rasu ka bar su. Kuma babu wani agaji da ke zuwa gare su.
Sai dai wanda Allah ya mutum da shi, yayin shi yayi kowa.
To kuma na zo na isko garin duka kuna cikin gari kamar dai ba za ku je noma ba.
Ai magana kenan ta ba a yin noma.
Ba a noman.
Eh, abin da suka ce fa su. Muka muna roƙon Allah ya sa mu yi shi.
Amin ya rabbal alamin.
Eh, muna roƙon Allah ya taimake mu a yi shi, amma su burin su ba su ne da ban aiki. Kuma aiki ne shi an mu.
Ƙwarai. Ai, mai gida, mun gode. Mun gode. Ga wani bawan Allah da za mu zanta da shi cikin waɗanda aka halba a cikin gari. Mai gida, barka da yau.
Barka ka dai.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya jikin?
Alhamdulillah.
Na ga ƙawar da jimuwa da har da ma ɗinki ko?
Eh, insha Allah.
Me za ka ce, mai gida, da abin da ke faruwa ka gani ka ji?
To, mu abin da muke nema, muna neman gudunmawa, taimako, mu samu abin da muka ci, don daji muka nemo shi. To, sun hana a shiga daji, sannan kuma su cin mu gidaje. Muna neman taimako ga Allah, ga gwamnati.
A lokacin da aka halbe ka, me ka ji a rayuwarka?
Na ji zafi kuma na ji baƙin ciki gaskiya.
Kaka, kana ganin ka san da cewa wasu, an samu wani abu. Ka san da cewa wasu ƴan uwa su ma irin wannan ta kama su kuma sun tafi sun baƙunci lahira.
Ƙanina ma tare muke da shi kuma ya tafi.
Tunaninka kai ka za ka tashi ko tunaninka kai ma za ka bi shi?
A ni ma insha Allahu in lokaci na ya tafi a
A lokacin da aka halbe ka, ka ji kamar haka nan?
A ga lokacin da aka harbe, tun da ba a halbe ni mugun wuri wanda ban taɓa tuna, tun da dai ban ma tsaya ba.
A halbin ka ta gudu?
Eh, da shi ne ta gudu. Haka ɗin ma.
Ina sauran ƴan uwan da aka harbe ka da su? Suna asibiti ko suna gida?
Eh, wasu suna asibiti, wasu kuma suna can gari Magami.
A gona aka halbe ka ko a gari?
Nan bakin gari.
Kana shuka?
A'a, ina cikin gida dai na aka ce mana ɓarayi na hito.
Allah ya ƙara sauƙa. Allah ya ƙara sauƙa. Hajiya, ina wuni? Lafiya lumi. Kina cikin wanda aka kashe ma maza? Ikon Allah. Ɗiyanki nawa aka bari?
Ɗiyana biyar.
Ɗiyanki biyar. Kina da kishiya?
Eh, mu uku muke.
Ku uku. Sun ɗaya nawa nawa gare su?
Guda na da biyu, guda na da tara.
Guda na tara. Ikon Allah. To kuma babu wani abinci. Me kuke ci kuke abun ga, kuke rayuwa? Ganyen nan. Cikin ɗiyanki akwai ƴan mata?
Eh, ina da guda ko.
To ya magana aurar da su in lokaci yayi?
To ba shi tun daga sunan sun hana. Sun tare gabas, sun tare yamma, ko ina sun tare, ba da za a shiga daji.
Ɗiyanki sun kai aure? Ɗiyanki sun kai aure?
Eh, guda ya aure, can biyu ba su yi ba.
To cikin ɗiyan mazan cikewa, akwai wanda suka yi aure cikin ɗiyan kishiyoyi?
Eh, guda ta yi aure, ga kuma kingin ba su yi ba.
To me kike, babu abinci, babu abu, wannan magana aure ya za a yi to?
Muna nan muna ta roƙon Allah.
Allah ka mana abun aure.
Kawo mu abin da za mu aure.
To kina zuwa daji, ke ma kina zuwa dajin?
Ina zuwa daji, irin ɗiban ganye, tunda ɗiya na yi mun kuka ba dole in hita ba. Kuma in mun miƙa kuma su koro mu mu dawo. Ƴan ɗiyan ga da aka bar mu kuma su kakkashe mu su, ko shekaran jiya sun kashe mu wani gallabi. Su zo mu takakka su zo su kashe mu, ba mu yi masa komi ba cikin garin ga. Mun yi dukiya, sun kwashe mu dukiya. Sun bar mu haka nan wurin. Ƴan wa'anda ke taimaka mu kuma ga su suna son su ga baya gare su.
Ke awaki kenan?
Awaki da tumaki da shanu duk an kwashe.
Nawa gare ki yanzu?
Ba mu da ko guda. Ko kaza babu yanzu.
To menene kukanki zuwa gwamnati?
A ni abin da an zuwa na gwamnati ya taimaka mu, ƴan kingin mu an ga marayi da an ka bar mu su shiga cikin daji su bi ɗan mu abinci. Don duk abin da an ka ba mu in ba a yi noma ba aikin banza ne. Ko? Amma an muka noma sai da masu taimaka mu sai su ji daɗi. Ko? Abin da muka ci muka sha da mu da ƴan marayun ga ko?
Allah ka mana sauƙi. Mun gode. Hajiya, barka da wuni. An wuni lafiya. An kashe mai ke ma miji ko? Har da ƙaninki?
Ƙannai ma.
Ƙannai ba guda ba kenan?
Ƙannai ba guda ba. An kashe mana miji, an kashe mana ƙannai, kuma sannan abin da aka gare ni kuma an ɗauke.
Kina kiwo kenan?
Akwai guda.
Iya nawa aka bar miki?
Ɗana bakwai.
Bakwai.
Bakwai, guda ɗaya ta yi aure. Saura duk ga su nan gabana. Namiji kuma ƙarami ne.
To To menene kukanki zuwa gwamnati?
Kukana ga gwamnati ta ba mu kwanciyar hankali mu je noma, mu biɗi abin da muka ci da mu da marayun mu.
Allah ya taimaka. Mun gode. Mai gida, barka da wuni.
Muna lafiya.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Mai gida, ya abubuwan da ke faruwa?
To da al'amura sai hankuri.
Ya haƙuri kuma?
Haƙuri ma'aiki.
To madalla. Mai gida, ya maganar noma bana?
Maganar noma mu ba mu da ita, bara ba mu yi, bana ma sun hana mu yi.
Sun hana ku noma?
Eh.
Za su koro ku ne kun fita?
Ai ko yanzu ma sai da aka kori wasu.
Yau yau ɗin nan?
Eh.
To mai gida, me ke faruwa garin ku? Kun tsaya garin ku da ka'in da na'in.
Eh.
Kun yi tsaye kun tsare garin ku.
Mu tsaya muka tsare garin mu. Bayan da suka so ba su samu ba. So suka mai sasanci da su, muka ce a'a, ba mu yi noma ba, me za mu ba ku?
Kun hana mu. A sasancin sai an ba da wani abu?
Eh, kuɗi suke aza sosai a ba su.
Shine sasanci?
Eh, shine sasanci. Mu kuma ba mu yadda su shigo su yi muna yadda suka ga dama ga gari ba. Sun dai hana mu cin abinci, kuma mun tsaya ga ikon Allah.
Ka ce bana ba a samu aka noma ba.
Eh, bara ba a yi noma ba.
Kuma bana haka?
Bana ma uwa uba.
Kuma ga shi abubuwan na ta faruwa, ana ta kashe muku wasu mutane, ana barin ku da marayu.
Eh, to mutumin da aka sa garin nan ai sun fi 20. Kuma ba mu sami taimako ko ga kowa ba sai ga Allah. Kuma mun bar ma Allah iko ne.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Manyan ga suna ji suna gani, kuma sun san abin da ƙasar ga take ciki.
Sun sani.
Ba su taimaka mana ba, su taimaka marayu ba. Saboda haka mu mun tsaya ga ikon Allah, muna nan.
A matsayinka na shugaba a wannan garin, ɓangaren tsaro, kuna tsaye ka'in da na'in kan wani matsala ta shigo garin
ku? A mu fa garin mu mun tsare, Allah kuma shi tsare mu.
Amma ba su hita su 'yan garin naku, matasan ba su zuwa su taure su?
Ba mai bin su. Baki ya ƙwarma ce sun Eh.
tare. Kenan taka aka muku. Su manufansu su shigo gari.
Eh, manufansu su shigo gari su mana wulakanci da suke so.
Allah bai zai bari.
To kuma Allah bai yarda ba, muka tsare, Allah ya tsare muna.
Mai gida, me a kukanka zuwa gwamnati?
Kuka na, Abin da kuka na zuwa gwamnati, ai muna maganin wanga bala'i na mutanen ga.
haka so ta maka?
Su bari mu je mu sami abin da muka ci, muka taimaki marayu.
Sosai. Kana zuwa nan idan abubuwa suka faru kuna kai rahoto zuwa ga sojoji?
Eh, muna ɗan kai rahoto ga sojoji, su kuma kaga suna tsoron su zo su ce sun muna aiki nan ba a sa su ba.
Su sojojin?
Eh. Inda an ga an ba su okay, haka ba ta faruwa.
Yayi mai gida, mun gode.
Eh.
Mun gode.
Eh.
Allah ya sa alheri.
To amin, amin.
Allah ya sa alheri. Allah ya kawo mana tsaro.
Marayu ne. Allah suka zura ma idanu, ku nan suka zura ma. Nan wanga dai layin nan da wuya ka samu mutum 10 mai uba. Duk kashe su akai. Ba kashin Allah ne ba, kashin keke ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, yanzu mafi yawa waɗanda nake gani a nan ya mafi yawan su an kashe masu uwaye. Ba su da uwaye.
Yan ma ha to kai ko.
Nauyin su kuma na bisa kanku.
Eh, to ya za mu yi? Kuma an hana mu je mu biɗo musu abinci.
Allah Ubangiji taimake ku mai gida.
Amin, amin.
Allah ya ɗora ku akan daidai.
Amin, kai ma Allah ya taimaka ma ga wanga ƙoƙari da kake.
Kaga waɗannan yaran tabbat abun mamaki ne, abun ban tsoro, abun da ke faruwa a wannan yanki. Yan uwa, ku duba ka gani, waɗannan marayu in sun kasance a haka, ba karatu, ba ilimi, me za ka ce? Me za ka gaya ma Allah a matsayinka kana da kujera ta kansila ko ciyaman ko ɗan majalisa ko gwamna ko kai shugaban ƙasa? Wajibi ne wannan gari da muke ciki yana ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, kuma tabbat ba za a wuce ranar alƙiyama ka wuce zuwa gidanka na aljanna ba sai an tambayi haƙoƙan waɗannan yara a kanka. Shin ka sauke ko baka sauke ba? Ba don Allah da girmanka da kujerarka ko rawaninka. Wajibi ne kowane bawa, kowane mutum ya shigo a wannan yankin ya ga cewa haƙƙin da Allah ya ɗora masa ya sauke a kansa. Ina kake kansila? Ina kake ɗan majalisa? Me kake nan kana yi? Wace wasu wa kake wakilta idan baka wakilta waɗannan marayu yara ƙanana? Me za ka ce ma Allah gobe alƙiyama? Don haka gani ya kori ji. Wannan abun ka bi tattaki zuwa ga wannan gari domin ka ga cewa ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma. Allah kawo mu ikon sauke waɗannan nawaye. Waɗannan yaran da suka kasance dukan marayu ne, abin da suka ci, abin da za su ci, za su sha, yana kan gwamnati. Saboda mi? Idan suka bar yaro ɗaya ya kwana yunwa, to tabbat babu aljanna ga wannan bawa. Domin idan kuka duba a tarihin Umar bin Khattab a lokacin da ya zama khalifa, mutum guda ya iske gida ɗaya suna kuka ba su ci ba. A lokacin da iske da matar gidan ta ɗauki duwatsu ta ɗora cikin tukunya tana dafawa saboda yaran ba su da uba. Sun yunwa ta kai matuƙar makara, babu abin da za a dafa. Ta ɗauki duci ta ɗora cikin tukunya domin wannan dutsen Su kasance su yaran su samu sauƙi. Don mi kafin su duk lokacin suka motsa sai a ce da su ai abincin bai dahu ba, ku haƙuri ku kwanta. Haya haka yaran za su zauna har daren Allah ya waye. A lokacin Umar bin Khattab ya ji wannan labarin, Umar bin Khattab ya zo ya kuka da hawaye. Me zai ce ma Allah gobe alƙiyama? Dan uwana, mutum guda ne, gida guda ne, ina da an kashe gidaje masu yawan da yawan gaske. Da haka haƙƙi ne ga al'ummar wannan yankin su yi huɓasa na taimakawa wannan bayan Allah da ke ciki. Ya Allah, ka mana agajin gaugawa. Ya Allah, ka mana agajin gaugawa. Allah, ka ɗauke mana wannan yanayi da muke ciki. Allah, ka ɗauke mana wannan yanayi da muke ciki, ka ba mu iko mu yi noma. Duk wanda ya ce ba za a yi noma ba, ya Allah, ka nuna mashi damana. Allah, ka nuna mashi kai wannan damar. Duk wanda ya ce ba za a yi noma ba, Allah, ka kaskanta shi, ka walakanta shi. Ya rabbal alamin.